Rahmanir Rahim. Mijin Jalila. Babi na 7. Matan da suka zo guda ukun suka wuce da ita, fuskar ta rufe da hular alkyabbar. Gaba ɗaya duhu ta koma gani, jin ta kawai ta a cikin motar. Mace ɗaya na right side ɗinta, ɗaya kuma left side ɗinta. Ɗayar kuma na gaba, ita bata ma san ina za a kai ta ba, amma ta ga motar ta bi northwards. Jira take ta ga an shiga wata anguwa, amma ta ga motar ba ta da niyyar sauka daga highway. A haka har ta gaji ta rufe idanuwanta kamar tana bacci. Abubuwan da ke faruwa ganin su take yi kamar a mafarki. Sai da suka yi awa 2.5 sannan suka isa. Motar suna fakin matan suka firfito suna rangaɗa guda. Ko kaɗan bata san akwai waɗanda suka biyo su ba sai da ta fito ta ji family voice ɗin. Oh, ta yi mamaki sosai. Da su Anty Murja duk dai ga su nan da kuma wasu. Wata mata ce ta riƙe mata hannu ta jagorance ta har cikin gidan, mata suka mara musu baya. Cikin wani babban falo suka shiga, daga nan kuma suka shiga wani falo, a nan suka yi masauki a ɗakin mahaifiyar mijinta. Kasa magana ta ta nemi duk wani wadda ke bakinta ta ji ya gudu. "Matso nan ‘'yata," ta ji matar ta faɗa. Side ɗin da ta ji muryar ta ɗan matsa. Gaisawa suka yi cikin girma da arziki da 'yan uwan Jalila. Sai da suka yi sallar magariba suka ci abinci sannan suka yi sallama da matar, a cewar su sun kawo mata 'yarta ba suruka ba. Sosai ta yi farin ciki, har bakin gate ta yi musu rakiya sannan ta koma ciki wurin Jalila. Ji take kamar ta ɗauke ta ta goya. Ta jima tana roƙon Allah ya nuna mata wannan ranar don har ta cire rai da ganin shi, sai gashi Allah ya nufe ta da ta gan shi. A bathroom ɗin ɗakin ta yi alwala, surukarta da suke kira Umma ta bata hijab ta yi sallah. A cikin sujadarta ta yi ta addu'o'i da roƙon Allah ya sa auren nan ya zame mata alkhairi, ya ba ta haƙuri da juriya kuma ya ba ta zuriya ɗayyiba. A kan sallayar ta ci gaba da zama tana ta hawaye har Umma ta shigo. Ta ce mata ga abinci, amma sam ta ƙi ci har aka yi sallar isha'i. Ƙarfe 9 Umma ta fito da ita zuwa falo bayan ta feshe ta da turare. Suna fitowa ta ji muryar maza na gaishe da Umma. Alkyabbarta ta ƙara ja rufe mata fuska sosai ta fara sabon hawaye. "To ɗan Alhaji, ga matarka nan, amanar Allah ce a gare ka. Idan ka cutar da ita Allah zai saka mata, ga ta nan, ku je Allah ya yi muku albarka." Bata ji ya ce komai ba sai kama mata hannunta yayi suka fita suna tafiya a hankali. Suna fitowa compound ɗin mata suka sa musu guda har suka fita. Front seat ya buɗe mata ta shiga ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga driver seat suka wuce. Har suka isa bata bar kuka ba, shi kuma bai ce mata komai ba. Tafiyar da suka yi bai fi na minti 5 ba a mota suka isa. Da kanshi ya fita ya buɗe gate ɗin, sannan bayan sun shiga ya dawo ya rufe. Shi ya buɗe mata ƙofar ta fito. Ba tare da ya ce mata komai ba ya fara tafiya ta bi shi a baya. Har suka shiga cikin falo. Duk inda ya bi nan take bi har ya shige bedroom. Suna shiga ta wuce shi ta zauna a kan gadon. Ƙarasawa ya gabanta ya dafa kanta. Allahumma inni as'aluka min khairaha wa khairi wa jabaltu alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltuhu alaihi. Sama-sama ta ji voice ɗin shi, ta jira shi ya gama ya fita. Yana fita ta cire alkyabbar ta yi saurin shigewa toilet don a matse take. Tana shiga ta ga arhar ruwa ta tsaya ta yi wanka ba tare da ta saka ko sabulu ba bare shower gel. Ta mayar da kayanta ta fito ta fara bin ɗakin da kallo. Duk a tunaninta ma za ta fito ta gan shi. Ba laifi ɗakin ya yi mata kyau. Wardrobe ta buɗe, ga mamakinta ta ga wasu kayanta a ciki. Koyaushe ma aka kwaso su oho. Nan ta nemi doguwar riga mara nauyi ta sauya. Tana cikin sawa ya shigo ɗakin. Bata gaiga ɗaga kai ta kalle shi ba, ta yi saurin juya mishi baya. Dariya ya ce mata, "Idan kin gama ki yi alwala, ina jiran ki a ɗayan ɗakin." Yana fita ta yi alwalar ta saka hijab ta je. Tana shiga ta gan shi a zaune yana jiran ta. Ga mamakin ta shi ma ɗakin da akwai set ɗin gado. Yana jin shigowar ta ya miƙe, ita ma ta tsaya, daga baya suka gabatar da nafila raka'a biyu. Sun jima suna addu'a, bayan nan ne ya yi mata pointing wata farar leda da ke gefen shi ya ce, "Ɗauki wannan." Ɗauka ta yi ta wucewarta, tana shiga ɗakin ta buɗe ta ga kaza ce sai babban kwalin Hollandia. Kaɗan ta ci ta sha ta je ta kuskura baki ta yi addu'ar barci ta haye gado. A hankali yake shafa fuskar ta yana kiran sunanta. Squinting idanuwanta ta yi tana miƙa tare da amsawa. Ya ce, "Ki tashi ki yi sallah." Kamun ta sake wani ƙwaƙƙwaran motsi ya fice zuwa masallaci. Ita ma ta tashi ta je ta yi alwala ta gabatar da nata sallah. Har ƙarfe 7 tana zaune a kan prayer mat ɗin tana azkar. Daga bisani ta tashi ta duba sabulu ta je ta yi wanka ta fito ta shirya a cikin kayanta na cikin wardrobe. Riga da siket na atamfa. Leƙowa ya ce mata ta fito su yi breakfast. Ya juya yadda ko fuskarsa ma ba ta gani.
Kazar jiya ta buɗe ta ga ba abin da ta yi, ta zauna ta ci sosai, ta sha Hollandia ɗin, sannan ta goge bakinta don kar ma ya sa rai za ta iya cin abinci da shi. Mayafi ta ɗauka ta rufe jikinta, sannan ta fita zuwa falo. Da sallama ta shiga, kanta a duƙe kamar mara gaskiya. Ya amsa mata, sannan ta ƙarasa ta zauna daga nesa. "Baki iya gaisuwa ba ko, Jalila?" Bata fuska ta ta ɗago da zummar yarfa mishi harara. Zaro idanuwanta ta yi waje. "Uncle Abdu." Ta kusa sakan 4 tana faɗin sunansa. "Menene?" ya tambaye ta. Mamaki ne rubuce a fuskarta, tana so ta yi magana amma ta kasa. Murmushi ya ce, "Ɗauki plate ɗinki, gashi nan na yi serving ɗinki." Idanuwa ta kashe shi da shi, ya ce, "Ya ishe ki haka, zo ki ɗauki abinci." Girgiza kanta ta yi ta fara hawaye. "Why you?" Ya ce, "Idan kika ci abinci zan faɗa miki, amma idan baki ci ba shi kenan." "A ina ka samo abincin?" "Umman mu ta aiko Izuddini da shi." Matsawa ta ta ɗauki plate ɗin ta fara ci a hankali kamar ba za ta ci ba. Plantain chips ne da Irish kaɗan ta ci ta bar shi, ya ce dole sai ta cinye. Kasa ci ta ta ce mashi ta ci kazar jiya da daddare. "Please, dan Allah faɗa min ya hakan ya faru. Kai ne Daddy ya ce zai aura min?" Daga kan shi alamar a'a. "To me yasa ka yarda ka auri mara mutuncin?" Jiya kamar ya mare ta. "Are you insane? Idan kika sake faɗin haka sai na bige miki baki." Turo mishi baki ta, ya ce, "Mijinki kike turawa baki? Haka na ce miki a taste ɗina?" Rufe fuskar ta yi da hannayenta saboda kunya. "To mu yi maganar serious, ya aka yi ka zama mijina?" Nan ya bata labarin yadda suka yi da babanta, bai ɓoye mata komai ba har ya zo ya daina ɗaukar ta a hanya bayan ta yi rashin lafiya. Shi kuma yana jin tausayinsa sosai, shine ya taimake ta ya aure ta. Numfasawa ta yi ta ce, "Na gode sosai, haƙiƙa ka taimake ni, if not ban san wanda Daddy zai aura min ba, duk da na san barazana ce dai kawai somehow." Tana ida zancen ta wayarsa ta fara ringing. Ɗauka ya duba ya ga Rahima ce ta kira shi, har sai da gaban shi ya faɗi. Jiran call ɗin yayi yayi disconnecting sannan ya kira ta. "My love," ta fara furtawa, ya amsa mata da na'am, ta ce, "My love, ka manta da ni, kwana 3 baka kira ni ba, haba, ko na yi laifi ne?" Dariya ya ce, "A'a wallahi, commitment ne." "Ba wani commitment da ko me kake yi sai ka kira ni more than once a day. Ko dai da gaske ne mafarkin da na yi wai ka ce ka fasa aure na?" Murmushi ya saki, "Wannan ba gaskiya ba ne, you are mine, auren mu na nan." Sam ya ma manta da Jalila a wurin, ita kuwa zuba mishi idanu tai tana kallon ikon Allah. Wani abu ta ji ya tsaya mata a wuya, ko ba a faɗa mata ba ta san kishi take yi. Wani ɓangaren kuma na zuciyarta ya ce mata ki kwantar da hankalinki, taimakon ki fa yayi. Tsaki ta a fili sannan ta ce, "I'm stupid." Cire wayar ya daga kunnen shi ya ce, "Lafiya?" Da sauri ta girgiza kai tana murmushi ta ce, "Lafiya lau." Mayar da wayar kunnen shi ya ci gaba da hirar shi ba tare da ya sake ko kallon inda take ba. Sai da ta buƙaci kiran Momi sannan ya tuna wayar tana Kaduna. Tsaki ta sake yi wanda ya daidai da gama wayar shi ya sake tambayar ta, "Wai lafiya?" Ta ce, "Ina so zan kira Momi ne kuma na bar wayata a gida." Miƙa mata nashi ya ce ta kira ta da yake ta haddace namba ɗin. Hira suka yi da Momi inda ta yi mata nasiha akan ta bi mijinta ta kuma girmama mishi 'yan uwa. Sannan ta yi magana da Hadiyya da Abdal da Yasin. Tana gama ta miƙa mishi wayar sannan ta ce, "Wai ba kowa ne a gidan?" Ya ce, "Ba gani ba, menene?" "Gaishe su zan je na yi." Dariya ya ce, "Mu kaɗai ne mana." "Oh, ba a Rokulas kake da gida ba?" Ya ce, "I, wancan ni na gina, wannan kuma abbanmu yake gina wa kowa, kowa na da gidan shi." Tashi ta ta ce mishi bari ta ga irin gidan. Ga mamakin ta falo biyu ne, jiya bata tsaya ta duba da kyau ba. Kana shigowa main falo zaka ga dining hall wanda zai shigar da kai kitchen. Sannan akwai hallway da zaka bi da kai cikin ɗayan falo ɗin mai ɗauke da three bedrooms guda biyu na kallon juna. Sai da daga gefe sai kitchen da store. Ta kitchen ɗin zaka dining hall again ka isa falo. Dawowa ta yi ta zauna ta ce, "Gidan ya yi kyau." Ya ce, "Sosai." Ta ce, "I." Ya ce, "Sample ɗaya ne da gidana, sai dai shi wancan akwai boys quarter." Shiru ta kamar mai nazari sannan ta ce, "To me yasa ba zan zauna a Kedi ba?" Ya ce, "Umma ce ta ce in kawo mata yarinyar ta kusa da ita." Murmushi ta ta ce, "Da ta bari idan na gama school muka yi WAEC and NECO sai na dawo nan kusa da ita. Idan ma kana Kedi sai na koma gidanta. Ko ma kana nan sai na koma can." Ya ce, "To ki bari idan muka je can sai ki faɗa mata."
Bata amsa mishi ba, ta yi shiru tana kallon su, sai shafa wayar shi yake yi yana murmushi. A ranta ta ayyana da Rahima yake chatting. Haushi ta ji, amma nan da nan ta tuna taimakon ta yi, kuma tun kafin ya aure ta ta san suna soyayya. Allah ya sa gidan shi ma biyu ne, ita za ta koma Kaduna garinsu, ita kuma Rahimar ta zauna a nan Rijiyar Zakin kusa da iyayenta. But ko ma menene, ai yanzu Abdulhakam mijinta ne, mijin Jalila ne, ba mijin Rahima ba.
Washe gari da safe, bayan sun kammala breakfast ɗin da Umma ta aiko musu da shi, suka zauna zaman hira, shi surutu ita surutu, da an haɗu da an dace. Wuraren ƙarfe 10 ya tashi ya ce mata zai je ya yi wanka. To kawai ta ce mishi wayar shi ya bata, ya faɗa mata password ɗin. Earpiece ya ce ta cire ta buga games, amma ban da leƙen asiri. Jiki na rawa ta amsa, daman an kwana biyu ba a haɗu ba. Har kusan awa ɗaya bai fito ba, ita kuma ta fara gajiya da buga games ɗin. Leƙen asirin da ya hana ta shi ta je yi. Saƙonnin shi ta shiga, ta ga irin saƙonnin da yake turawa Rahima da waɗanda take turowa. Tiryan tiryan take karanta har sai da ranta ya fara ɓaci, hakan kuma bai hana ta ci gaba da karantawa ba har sai da ta kammala. Tsaki ta sannan ta sake ce ma kanta, taimakon ta yayi fa ya aure ta ba a san ran shi ba, kuma ta san Rahima ba ta san yayi aure ba. Tana cikin wannan tunanin ne call ɗin Rahimar ya shigo. Da sauri ta tashi ta nufi bedroom don kai mishi. Ai kuwa tana shiga ta yi kicibis da shi yana sa kaya. Da gudu ta juya ta fita, duk da ba abin da ta gani, ta koma falo ta zauna. Ko cikakken minti ɗaya bata haɗa ba ta ji ana knocking. Mamaki ne ya kama ta, ko waye? Ta tambayi kanta. Maybe Intisar ce, autar su Abdulhakam. Tana buɗe ƙofar ta ga akasin abin da take tunani. Anti Umma ce da Anti Rabi da Anti Sadiya da Hadiya, hannun kowanne ɗauke da kaya. Farin ciki ne ya kama ta, ta runguma Hadiya sannan ta yi ja su zuwa ciki. Lokaci ya yi daidai da fitowar Abdulhakam cikin English wear. Cikin fara'a da girmamawa ya gaishe su sannan ya fita. Ruwa ta je ta ɗebo musu daga firij ta zubo a tire ta aje musu. Saboda farin ciki ji take kamar ta goya su a baya. Bayan sun ɗan huta ne suka fita suka shigo da sauran kayan da suka zo mata da shi, da yake motar Hilux da suka zo a ciki, lefanta da sauran suturunta da kuma wasu kicin kayanta. Anti Umma, me zan dafa muku? Ta tambaye ta, baki a washe. Hadiya ta ce dambun shinkafa. Hararar ta sai sannan ta ce, me kuke so? Anti ta ce, ke bar girkin nan kin ji, nan da minti 30 za mu wuce, ba zama za mu yi ba. Yauwa Jalila, gara da Allah ya sa na tuna, ga wayar ki, in ji Momi, ta saka hannu a jaka ta fiddo mata wayar. Amsa ta tare da yi mata godiya, dama tana ta so ta kira Kiyawa ta yi mata ban gajiya. Kamin 30 minutes ɗin kuwa ya ƙare, Rahima ta yi wa Abdul 5 miss call, wanda duk a idanuwan Jalila suke shigowa. Sai da ta je yi musu rakiya sannan ta je kai mishi wayar, bayan shi ma ya yi wasu antun sai an jima. Yana zaune ƙarƙashin bukkar da ke gaban gidan, miƙa masa ta ce, gashi ana ta kiranka. Amsa yana saka password ɗin ya ce wa, kamun ta bashi amsa har ya yi unlocking. Kiran Rahima ne reras. A tsanake kalle ta ya ce, me yasa baki kawo min ba, kina gani ana kira na? Ai kaga ina tare da su anti shi yasa. Haba, ya faɗa cikin faɗa-faɗa, ya ce, me yasa zaki min haka? Cewa ta ce, Uncle Abdu, ai ban san kana nan ba. Tsaki ya yi mata ya miƙe ya nufi parking lot wurin motar sai ya buɗe ya shiga. Ba ƙaramin ɓacin ran ta yi ba har sai da idanuwanta suka kawo ruwa. Da gudu ta wuce ciki, bata zame ko ina ba sai cikin toilet. Jinginawa ta yi da bango tana kuka, shi kuwa bai ma san tana yi ba. Tuni ya sa kai ya bar gidan ya wuce gidan Umma. Bayan sun gaisa Umma ta tambaye shi, ina ɗiyata? Ya ce tana gida lafiyan ta ƙalau. Ta ce shi ne ba ku zo tare ba, ka bar ta ita ɗaya a cikin gidan? Shafa kan shi ya ce ai bata san na zo nan ba. Ta ce ɗan Alhaji, matar taka haka kawai sai ka tsallake ta ka sa kai ka fita baka faɗa mata inda za ka ba. Dariya ya ce, haba Umma, ba fa ni ce matar ba. Ta ce amma dai baka kyauta mata ba. Ya ce idan na faɗa mata za ta ce ne sai ta biyo ni, kuma dududu kwana nawa ne da auren. Ta ce ina ruwan wani da ku? Ya ce ki bari idan zan tafi nan gidan za ta dawo ai. Murmushi ta yi ta ce to shi kenan. A hira suka yi sosai, daga bisani ya fita zuwa gidan gwaggon shi. Sai da ya sallar isha'i ya dawo gidan. A inner sitting room ɗinsu ya tadda dinner Umma ta aiko da shi, da alama ko ci ba ta yi ba. Bedroom ya nufa ya buɗe da sallamar sai ya shiga. A takure a bango ta ƙarshen gado ya hango ta. Tana kwance ta rufe ilahirin jikinta da duvet. Da sauri ya ƙarasa ya zauna daga gefe ya ce, baki da lafiya ne? Girgiza masa kai ta alamar a'a. Ya ce menene ya faru na ga idanuwanki haka? Nan ma ta girgiza masa kai alamar ba komai. Ya ce ba na son fa irin wannan abun. Ba na so. Sannan ya sake cewa baki da lafiya ne?
Kasa magana ta bata san sanda ta sake yin nodding kai ba. Cikin faɗa ya ce mata, "Wai meye ne damuwarki?" Fashewa ta yi da kuka, ran tana ƙara ɓaci. Ashe tsugunne bata ƙare ba. Ki min shiru ko na mare ki a yanzu. Haɗiye kukan ta yi, sai dai hawaye ba su daina fitowa daga idanuwanta ba. Kin ga, bai kammala magana ba wayarsa ta fara ringing, wanda ya tabbatar mishi da kiran Rahima ne. Gyara zama ya amsa call ɗin, suka fara magana, sai lallamar ta yake akan rashin kiranta da yake, ya kuma yi mata alƙawarin canzawa. Jalila na ta kallon yadda yake wa Rahimar magana da sanyin murya, amma ita ya zo yana tada mata da jijiyar wuya. Tunowa ta yi da cewa taimakon ta yi, don haka idan ya yi making call da woman of these dreams, ai bai yi laifi ba. Haɗa kanta ta yi da gwiwa ta fara kuka, shi ko lura da ita ma bai yi ba har ya gama sannan ya tuna da ita. Kallon ta yi tare da taɓa baki ya ce, "Kin ci abinci?" Sam ta manta da warning ɗin da ya mata, ta sake nodding. Tsawa ya daka mata wanda ya sa ta yi saurin ɗagowa a firgice. Sannan ya ce, "Na lura za mu fara samun saɓani da ke. Ba za ki iya bani girmana a matsayina na mijinki ba, saboda kin manta dama taimakon ki nan." Sake fashewa da kuka ta ran tana daɗa ƙuna. A ranta ta ce, "Lalle yanzu na san waye Abdulhakam." Kukanta ta ci gaba da yi tana shashsheka, sai lokacin ya fara jin rashin daɗin tsawar da ya yi mata. Ya ce, "Fita mu je mu ci abinci." Ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "Me kika ci?" Shiru ta, bata ce komai ba. Ya ce, "Tashi ki je ki ci abinci na ce." Sake cewa ta yi, "Na ƙoshi." Bai tsaya ba ta amsa ba, ya miƙe ya kama hanyar fita ya ce, "Ina jiran ki. Kar ki sake na dawo nan na tarar da ke." Yana fita ta ɗauki hijabinta ta ciro sabon flashu ta saka ta fita. Kallonta ya tsaya yi da mamaki kafin ya ce, "Zo nan ki zauna." Ba musu ta je ta zauna a ƙasa kusa da shi. Ya ce, "Ina za ki?" Fuskar ta a murtuke ta ce, "Gidan Umma." Dariya ta so ta bashi, ya ce, "Da wannan daren kin san hanya ne? To me ma za ki je ki yi mata?" Sun koyar da kanta ta yi sannan ta ce, "A can zan kwana." "Me ya faru da ɗakin naki?" "Ina jin tsoro, ba zan iya barci ba." "Ki ci abinci sai ki je mu yi baccin tare." Kawar da kai gefe ta ce, "A'a, ni na fi son gidan Umma. Sai na kwana da Intisar. Ɗazuma da ta kawo min abinci kamar zan bi ta." Ɗaga mata gira ya ce, "Oh really? Da na karya miki ƙafafu ko ba inda zaki ɗauko plate ki ɗibi abinci." Tashi ta ta nufi hanyar bedroom, ya dakatar da ita. "Yanzu kuma idan na yi miki faɗa ki ji haushi na ko? Abinci na ce ki zo ki ci, amma ji abin da kike yi. A bedroom ne ake ɗauko plate?" Dole ta sa ta dawo ta zauna ta ci abincin, amma kaɗan ta tashi ta koma bedroom. Sai bayan 11 ya shiga ɗakin, kuma har lokacin bata yi bacci ba. Amma tana da shirin yi. Canzawa ya zuwa kayan barci sannan ya hau gadon riƙe da wayar shi a hannu yana chatting. Ya samu wuri ya kwanta bai ko kalle ta ba. Ita kuwa sai bin sa take da namujiya duk da cewa ɗakin ya yi duhu. Murmushi kawai yake yi, hakan kuma baya buƙatar dogon jawabi a wurinta. A duk lokacin da ta ga yana haka sai ta ji wani haushi ya kama ta. Dole ta juya masa baya ta ja bargo ta yi addu'a har suka yi kwana 6 da aure. Kullum sai ta yi mishi mitar ya kai ta gidan Umma. Amma ce ba zai kai ta ba. Duk da yanzu ba su hira kuma ya daina bata wayar shi. Da tana so ya sa mata kati ta yi making phone calls, amma yanzu ta san ba wannan maganar. Duk da bai san an kawo mata wayar ba. Sai a rana na bakwai ya kai ta gidan Umma har da kayan kwananta. Saboda washe gari zai koma Kaduna, don haka za ta koma gidan Umma ko Intisar ta dawo gidanta. Ita kuma ta ce ta fi son zama da Umma. Bayan sallar magarib suna zaune suna hira su uku. Umma da Intisar da Jalila. Intisar ta ce, "Jalila, ya labarin WAEC ɗinki? A Kaduna zaki ko zaki so school ɗinmu mu yi tare?" Sai lokacin ta ji kewar Ni'ima ta ce, "A'a, a Kaduna zan yi."
Umma ta ce, "Can kika fi so?" Bata ɓata lokaci ba ta ce, "I." Umma, dama ya tafi da ni mu je, idan an yi hutu sai na dawo. Na fi so na yi exam a makarantar mu. Ita dai Umma tana matuƙar son ta, har cikin ranta take jin ta tamkar 'yar da ta haifa. Ta ce, "To." Ta ce, "Amma Umma, dan Allah ki roƙe shi idan ya shigo." Ta sake amsa mata da to. Hiransu suka ci gaba ita da Intisar suna dariya. Bayan sallar isha kuwa sai ga Abdul ya zo. Murna wurin Jalila baya ɓoyuwa, za ta koma ke da ta ga Ni'ima da Kiyawa. Ɗakin Intisar suka koma, tana jiyo muryar Umma na maganar komawarta. "Umma, ni fa da sassafe zan wuce, shi yasa ma na dawo da ita nan. Kuma sai yau ne za ta ce Kaduna take so." Umma ta ce, "Idan suka yi hutu ai za ta dawo ko?" Na ce ta zauna a nan kawai ta je makarantar su Intisar ta rubuta exam ɗin idan lokaci ya yi. Umma ta ce, "To karatun nata fa? Ko so kake ta ƙunshe a gida?" Ya ce, "Zan sa ta a wani ko ta je makarantar su Intisar."
Ta ce, "To ban ce ba, ka tattara ka wuce da ita can, ta ce min ta fi so." Girgiza kai ya ce, "Wato shi yasa ta nace sai ta zo gidanki?" Ta ce, "I, ko gidan uwarka ta zo.
Dariya ya ce, "To ai sai ta zo mu wuce ta kwashi abin da za ta buƙata." Duk a kunnenta suke magana ita da Intisar. Wani tsalle ta daka tare da runguma Intisar. Muryar Umma ta ji tana ƙwala mata kira, ta yi hanzarin fita. Ba su ƙara minti 10 a gidan ba suka yi wa Umma sallama suka tafi. Har bakin gate suka yi musu rakiya ita da Intisar. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.